Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 43. JK. Jiki a sanyaye ya baro ɗakin Ziyada. A hankali yake takowa daga stairs yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa. Ba zai iya jurewa har wata ɗaya ba. Gobe za a buɗe plaza. Tun kafin aikin restaurant ya ɗauke mata hankali. Dole ya warware wannan matsalar saboda ya samu nutsuwar da yake nema daga wajenta. A mota ya kira Janan ya ce ta taho masa da breakfast. Tana kwance ma kiransa ne ya tashe ta, ta fara ƙorafin ita fa bata shirya zuwa ofis ba sai Monday. Ya kashe wayar ba tare da ya ce mata komai ba, wanda hakan ke nuni da ba wasa yake mata ba. Sai ƙarfe 9 saura 'yan mintuna Janan ta iso ofis ɗinsa. "Kana da mata biyu kana cin abincin Hajiya?" Janan ta faɗa lokacin da ta ajiye basket ɗin abinci a tebul ɗin ofis ɗin Jalal. "Wannan fa ba aikina ba ne, aikin matanka ne." Shiru bai kula ta ba, sai ma duba wasu takardu da yake yi. Ƙarasowa wajensa ta yi, ta ce, "Na serving ɗinka yanzu ne?" "Yes," ya faɗa a taƙaice. Ta fara zuba masa abincin. Jalal ya taso daga office chair ɗinsa ya dawo wajen kujerun da yake ganawa da baƙi ya zauna. "Kana auren chef guda ba za ta maka breakfast kafin ka fito ba?" Janan ta tsokane shi. Ko har yanzu bata huce takaicin zuwan Cassandra ba ne? Mug ɗin da ta miƙa masa ya karɓa ya fara kurɓan shayi. "On a serious note, Yaya Jalal, dole fa ka zaɓi ɗaya cikinsu. Idan ba ka son Cassandra, to ka sake ta ka huta. Ba na son surutu." Riƙe bakinta ta yi, ta miƙe tana faɗin, "Na yi shiru, babu ruwana da duk wani yaƙin da zai taso a gidanka." Wani kallo ya mata, ta ɗau jakarta tana dariya, ta ce gida za ta wuce don ba aiki ta fito ba. Don yunwa kawai Jalal yake cin abinci ba don taste ɗin abincin na masa daɗi ba. Babu abin da yake so irin kasancewa da Ziyada. Bai ji daɗin yadda ta kore shi daga ɗakin ta ɗazu ba. Me yasa za ta ce masa Cassandra za ta iya zuwa ta same su? Laifi yake ne? Matarsa ce. Sai kuma ya fara blaming kansa. Da a ce ya faɗa wa Cassandra gaskiya tun farko, da ba zai riƙa jin tsoron kasancewa da Ziyada ba. Sati ɗaya ya ba wa kansa yanzu, ba zai iya jure wata ɗaya ba. Lokacin da ya isa plaza, cikowar da ke wajen saboda ana ta shirye-shiryen gudanar da bikin buɗewa da za a yi gobe Asabar ya sa shi tunanin ba zai samu damar magana da Ziyada a natse a wajen ba. Lokacin da ya shiga restaurant ɗin ma su Jide ya samu suna ta aiki, babu halin ya ce su fita. Wannan ya sa ya kira direbansa da ya je ɗauko Ziyada a gida ya ce masa ya kawo ta ofis ɗinsa ba plaza ba. Cassandra. Zaune take a balcony ɗin ɗakin Jalal tana kallon Ziyada da ta fito daga cikin gida ta shiga mota direba ya fita da ita. Ganin motar ta fita daga cikin gida sai ta miƙe ta wuce ɗakin Ziyada. Tana buɗewa ta ji ƙofar a rufe. "Shit!" ta faɗa da ƙarfi. Komawa ɗakin Jalal ta yi ta fara neman spare keys ɗin gidan. Jalal mutum ne mai tsari, yadda yake organizing abubuwansa a gidansa na London haka yake yi a gidansa na Nigeria. Tana ganin spare keys na gidan ta yi murmushi. Har yanzu Jalal ɗinta bai canja ba. Cikin keys ɗin da take gwadawa aka dace ɗaya ya buɗe mata ɗakin Ziyada. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa tana ƙarewa ɗakin kallo. Babu yadda za a yi Jalal ya ba wa chef ɗinsa ƙaton ɗaki haka. Idan ita chef ce akwai guest room a ƙasa, nan ya kamata ta zauna ba wannan ƙaton ɗakin ba. Ƙanshin turaren wuta mai daɗi da Ziyada ta sa kafin ta fita ne ya bugi hancinta. Ta ƙarasa gaban vanity table ta tsaya tana kallon turaruka da kayan kwalliyar da ke wajen. Da wani mahaukacin ƙarfi ta sa hannu ta tura su suka zube gaba ɗaya. Ta kalli kanta ta jikin madubi, fuskarta na bayyana tsananin ɓacin ran da ke taso mata tun daga ƙasan zuciyarta. Ta ya Jalal zai ci amanarta haka? Ba zai yiwu ba. Ba za ta bari wata ta shiga tsakaninta da Jalal ɗinta ba. Wajen closet ta wuce ta ga gurin jingim da kaya. Ta tsaya tana kallon nighties ɗin Ziyada. A take kuma tana ayyana sau nawa Jalal ya taɓa yarinyar nan. Ciro su daga jikin hanger ta fara yi tana zubarwa a ƙasa. Ƙarshe kuma ta shiga tattaka su. Cassandra bata bar ɗakin Ziyada ba sai da ta mata kaca-kaca da kayanta. "Jalal is mine. I won't let you have him." Ta furta da ƙarfi. Fita ta yi daga ɗakin ko ƙofar bata rufe ba. Ta koma ɗakin Jalal ta canja kaya sannan ta fita daga gidan. Ɗauko Junior za ta yi ta kawo shi kusa da su. Wannan zai tuna wa Jalal cewa su ukun Happy family ne. Wata can ƙaramar karuwa a tunaninta ba za ta zo ta shiga tsakaninsu ba. Gidan Hajiya ta wuce ta tambayi Hassana mai aiki ina Junior. Hassana ta ce mata yana makaranta. Ta ce mata ta kawo shi gidan Jalal idan ya dawo. Ɗakin yaron ta wuce ta fara tattara wasu daga cikin kayansa. Lokacin da ta fito daga ɗakin sai ta haɗu da Janan. "Cassie, what are you doing?" Janan ta tambaya ganin Cassie ta fito daga ɗakin Junior da akwati. "Nothing, Janan," Cassie ta faɗa ta wuce ba tare da ta mata ƙarin bayanin komai ba. Janan ta bi bayanta da kallo cike da mamaki. Duk yadda aka yi, Cassie ta gano gaskiyar komai. Ko ma ya ne dai, Jalal ne ke da haƙƙin warware wannan matsalar ba ita ba. Ta girgiza kai tare da wucewa ɗakinta. Z. Yau ne karo na farko da na shiga ofis ɗin Jalal. Ofis ɗin na da girma sosai. Na zauna a kujera na kunna TV ina danna wayata. Ganin yau Juma'a sai na ce bari in kira Baffa Adamu na masa barka da Juma'a. A take ya ɗau wayar ina kiransa. Muka gaisa, ya tambaye ni ya muke da mijina, na ce masa muna lafiya. Ya ce na yi wa mijina godiya, ya yi mishi wani alkhairi. Dama yana so ya kira ni bayan sallar Juma'a ne, sai kuma na riga shi kira, na ce masa babu komai. Maganar Alhaji Nafi'u ya kawo mini, ya ce jiya da rana aka sake shi bayan ya yi kwana 5 a rufe. Lauyan Jalal ne ya tsaya akan komai. Ya ce mini wai Jalal ya so a tsaurara kes ɗin har sai Alhaji Nafi'u ya yi shekara 2 a prison saboda ɓata mini suna da ya yi. Amma Baffa Adamun ne ya ce a rufe kes ɗin haka tunda ya riga ya amsa laifinsa kuma ya ba da haƙuri, shikenan babu amfanin jan kes ɗin. Da ya gama yi mini bayanin yadda aka ƙare kes ɗin sai ya ce ni ma na cire maganar a raina, na manta da komai tunda an kashe maganar, ko a yanzu girman Alhaji Nafi'u ya faɗi. Na ce masa babu komai. Insha Allahu maganar ta wuce a wajena. Har za mu yi sallama sai na tambaye shi maganar kuɗin da Alhaji Nafi'u ya ce yana bin sa Baffa Lawalli. Baffa Adamu ya ce min an biya shi. Da ya ce ba zai karɓa ba, wai ya yafe, amma dai daga baya ya karɓi kuɗin. Na ce alhamdulillahi. Finally dai na rabu da masifar Alhaji Nafi'u. Baffa Adamu ya sake jaddada mini cewa in dai ina da wata matsala to ƙofarsa a buɗe take na kira shi na faɗa masa. Na yi masa godiya sannan na ce masa gobe za a buɗe restaurant ɗina. Ya yi mini addu'ar samun sa'a sannan ya ce idan ya shigo Zaria zai zo ya ga guri. Daga haka muka yi sallama. Bayan mun yi sallama sai na kira kaka, ita ma na faɗa mata. Allah sarki, ashe ma mura take yi. Na yi mata addu'ar samun lafiya. Na tambaye ta ko tana cin abinci, ta ce min tana ci. Ji na yi kamar na je gida yanzu na ganta. Amma ba zan iya zuwa gida a yanayin da nake ciki ba. Idan na je gida kaka za ta fahimci ina cikin matsala, ni kuma ba na son haka. Bayan mun gama wayar sai na kira Umma na don ita ma ta mini addu'a. Wasa-wasa fa haka Jalal ya shuka ni a ofis ɗinsa har sama da awa 2 ina zaman jiransa. Ni da wannan zaman ma ai da gidan girki na wuce don na ga shirin da su Jide suke yi. Sai da na tura masa text akan zan wuce gida sannan ya kira ni yana bani haƙuri wai wata 'yar matsala ce ta riƙe shi a plaza amma yana hanya ya kusa isowa. Bayan kusan minti 20 sai gashi ya shigo. Yana shigowa ko kula shi ban yi ba. Yo bayan abubuwan da ya min sai na bashi fuska caɓɗe. Please ki haƙuri na ajiye ki. Cire blazer ɗinsa ya yi sannan ya wuce banɗakin da ke ofis ɗin. Can sai gashi ya fito ya zo ya zauna a gefena. Basket ɗin abinci da na gani tun zuwa na na nuna na ce, ashe har breakfast matarka ta haɗo ka da shi. Murmushi mai sauti ya yi ya kamo hannuna ya ce, tun jiya kike min horon yunwa, shi yasa na ce Janan ta kawo min abinci. Na yi gefe da fuskata. Ku ji munafurci wai na masa horon yunwa. Jiya fa abin da matarsa ta ce na dafa na musu, amma tsabar rainin hankali wai ina horonsa da yunwa. Ziyada, ya kira sunana a hankali. Na san na yi miki laifi. Na cancanci fushin da kike yi da ni. Amma please, ina so ki sani abin da ya faru jiya was not intentional. Ba na so a tada rigima shi yasa na yi shiru. But I promise you, zan gyara komai. Ki haƙuri, ki bani sati 1 zuwa 2. I promise zan fixing komai, sunshine. Maganar da ya yi sai ya kashe mini jiki. Tunda ya bani haƙuri kuma ya nemi na bashi lokaci, zan bashi. To amma fa ina da sharaɗi. Na kalle shi na ce, Allah ya kai mu sati 2n, amma ni ma ina da sharaɗi. Ganin ya yi shiru sai na ci gaba. Gidan girki da makaranta ne a gabana, ba yi wa matarka abinci ba. Ka nemo mata wacce za ta riƙa yi mata girki don ba ni da lokacinta.
Har ni ma ba zan samu girkin ba? Wata harara na watsa masa. Da na zage na yi masa girkin jiya ya yaba abin da na masa ne? Ya ɗaga hannunsa biyu ya yi surrender ya ce, "Shi kenan, za a kawo house help. Da zai fi kam." Saƙala hannunsa ya yi a bayana ya jawo ni jikinsa, numfashinsa a ta kunnena ya saka ni jin wani zirr a jikina. Ki min tuwo mai daɗi idan kika koma gida. Aka ce chips da fish su ne favourite ɗinka. Shhh. Favourite ɗina duk abin da kika dafa ne, ya faɗa yana nutsar da kansa a wuyana. Ina so na ture shi daga jikina, na nuna masa fa haƙurinsa bai canza komai ba. Amma sai na kasa motsa hannuna. Gaskiya akwai abin da Jalal ya min. Ba haka kawai nake narke masa da ya taɓa ni kaɗan ba. Akwai abin da ya min. Akwai sirri a tattare da hakan. Light kiss ya manna min a kumatu ya ce, "Lokacin sallah ya kusa, kada ki hana ni fita masallaci." In hana ka fita masallaci kuma? Na faɗa ina tura baki. Lakutar hanci na yi, sannan ya miƙe ya ce zai kira direba ya kai ni plaza don na ga shirye-shirye da su Jide suke yi. Ina zuwa JK Plaza na ga an yi wa wajen decoration sosai. Sun haɗa wajen game da kuma booth ɗin promo da za a saka DJ ya zo ya entertaining mutane. Gidan girki ma ya yi kyau. Gaskiya Jide da Agnes sun yi ƙoƙari. Ina zuwa suka fara tsokala ta wai amarya amarya. Bayan na shiga kicin ɗin na ga kayayyakin da ke ƙasa, sai Jide ya kira staff meeting, muka haɗu ya briefing ɗinmu yadda opening day na gobe zai kasance. Ashe ma sun yi nisa a komai. Na san ko ban zo wajen ba za su iya handling komai. Ƙarfe 2 ta wuce, Jide da T da kuma waiters da aka ɗauka suka wuce masallacin Juma'a. Ban bar restaurant ɗin ba sai ƙarfe 4 da Jalal ya turo min direbansa ya zo ya mayar da ni gida. Ina shiga falo na ga Junior a gidan yana assignment, ya baza books ɗinsa a ƙasa. "Junior, yaushe ka zo?" Na tambaya ina ƙarasawa wajensa. Na ɗauki ɗaya daga cikin books ɗinsa ina dubawa. Sunan da ke jiki na karanta a fili. Muhammad Jalal Mai Yaƙi. Na ɗaga kai ina kallon yaron. Kamannin Jalal gare shi, amma ya ɗauko farin mamansa da irin gashinta. "Ka ci abinci?" Na tambaye shi. "Yes," ya gyaɗa min kai. Wajen mamansa ya zo, ai dole ta bashi abinci ya ci. Ina haurawa sama na ga pack ɗin pizza an ci an bari a falon, wajen ya yi kaca-kaca. Wato pizza ta siya musu. Na girgiza kai kawai na wuce ɗakina. Ina ƙoƙarin saka key sai na ga ƙofar a buɗe yake. Na rufe ɗakin kafin na fita fa. To wa ya buɗe min ɗaki? Na dai tura ƙofar na shiga. Sai da na sake rufe idona na buɗe don na tabbatar da cewa ɗakin da na bari tsaf-tsaf na shiga. Tsayawa na yi ina kallon ɗakin, na ma rasa me zan yi. Ni da na dawo gida don na yi sallah na shiga kicin na yi wa Jalal tuwon semo tunda ina da miyar egusi a freezer. Sai gashi an jiƙa mini aiki an mayar mini ɗaki kamar bola. Allah ya kyauta. Na faɗa tare da cire gyalena. Ina son fara sallah amma yadda ɗakin yake ya sa ba zan iya sallah a ciki ba sai na gyara. Haka na sauka ƙasa na je na ɗauko vacuum cleaner na zo na fara share ɗakin. Allah ya isa turarukan da ta fasa mini. Kayayyakina da suke ƙasa kuma duk na tura su waje guda na kai laundry room a ƙasa don ban yarda da tsaftarsu ba. Wa ya san me ta yi a kansu? Da na gama gyara ɗakin sai na koma ƙasa na fara wanke kayan a washing machine. Ba don washing machine ba ina ga sai na kai tsakar dare ban gama ba. Ina wajen wanki na ji muryar mahaukaciyar da ta ɓata min ɗaki tana yi wa Junior magana. Daga baya kuma na ji kamar fita ma suka yi daga gidan. Sai ƙarfe 8 na dare na gama tuƙa tuwo, na ɗumama miyar egusi na saka a food warmer na kai dining table na ajiye. Sai a sannan na samu damar yin wanka. Da na fito sai na fara haɗa salloli. Allah dai ya yafe ni. JK. Lokacin da Jalal ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin Ziyada ya wuce, ya tura ƙofar a hankali ya shigo. Sallah take yi, ya ɗan tsaya yana kallon ta. She looks so peaceful. Alhamdulillahi tunda ta fahimce shi. Idan aka ƙare hidimar buɗe plaza gobe Asabar, to ranar Monday zai je office, akwai meeting da za su yi. Daga nan zai booking flight Talata ko Laraba sai ya wuce London. Sun yi magana briefly da lawyansa ta waya, amma dole ne ya je London saboda su tattauna maganar custody na yaronsa. He's going to make everything right. Baya son wannan ɓoye-ɓoyen, gashi yana matuƙar kewar Ziyada. Zuwan Cassandra ya ɓata masa komai. Yana shiga ɗakinsa, banɗaki ya wuce ya sake wa kansa ruwan ɗumi. Akwai gajiya sosai a tattare da shi. Gashi tun da ya dawo daga Lagos har yanzu bai samu nutsuwa mai kyau ba.
Fushin Ziyada ya fi komai birkita masa lissafi. Buɗe ƙofar banɗakin aka yi, kallonta ya yi babu komai a jikinta. Ya san me take son yi, wannan ya sa shi kashe shower ɗin don ya bar mata banɗakin. Abin da take shirin yi baya gabansa. Ta buɗe glass door na shower space ɗin tana masa wani kallo, shi ma babu komai a jikinsa. Matsawa ya zai fita, ta riƙe shi. Ya tura hannunta zai bar mata wajen, amma ta hana shi hakan ta hanyar rungumarsa da ta yi tana kai hannunta ƙasansa. "I'm tired, Cassandra," ya faɗa yana tura ta, amma ta ƙi barin jikinsa. Ganin idan ya bar ta, salonta zai iya sawa ya biye mata, sai ya tura ta da ɗan ƙarfi ya fita daga wajen. Towel ya ciro ya ɗaura a ƙugunsa ya fito, ruwan jikinsa na bin floor ɗin wajen. Cassandra ta biyo bayansa don ba za ta bari ya zille mata ba saboda ta ga alama ya fara hawa layi. "Don't you miss me?" "I'm busy, Maria," ya faɗa yana matsawa daga inda take. Binsa ta dinga yi har sai da ya iso tsakiyar ɗakin. Da ƙarfi ya daka mata tsawa akan ta bar shi, sallah zai yi. "What's happening, Jalal? Are you cheating on me?" "No, Cassie." Ya brushing ɗinta ya wuce wajen dresser ya fara ƙoƙarin shafa mai. Ta riƙe man ta ce, "Allow me." Baya son doguwar magana sai ya sake mata. Gabansa ta dawo ta fara shafa masa mai a ƙirji. Bai ankara ba ta haɗe bakinsu a daidai sadda ta lura da ya sake mata jikinsa. Bai san ya aka ya biye mata da kiss ɗin ba. Cassandra ta taɓa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Nan da nan ya ɗauke wuta. Bai resisting kiss ɗinta ba har sai da ƙaran buɗe ƙofar da aka yi ya sa dukkansu biyu suka juya suna kallon ƙofar. Tsoro da firgici ya gani a fuskarta. Tura Cassandra daga jikinsa ya yi, wanda ya yi daidai da fitarta daga ɗakin da gudu. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.